Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 47 na marubuciya Safiya. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Washe gari Uncle Alkasim ya so tare da iyalansa. Ita ma shuwa ce dan 'yar abokin mahaifinsu ya aura, Anti Murjanatu. Na Jinisha suna kiranta da Anti Jana, yaranta uku, biyu maza mace ɗaya. Tana da saurin sabo da mutane don sai Jana da hira take cike da wayewa. Da daddare suna falon Hajja har da Mami saboda ganin Anti Jana na tare da ni. Muna hira sama-sama, tana latsa waya, ni kuma ina game da wayar Mami. Don har yanzu bata bani waya ba. Dariya na ji ta yi har da riƙe ciki, na ce, "Lafiya, anti?" "Mijinki ne ya bani dariya, wai gashi can yana ganin mala'ikan ɗaukar rai." Kau da kai na yi, kallo na ta yi ta kuma kallon wayarta. "Mami na son jefa shi cikin wani hali. Dalilin ku ya sa muka taho yanzu, amma da sai ƙarshen shekara za mu dawo." "Anti, to ni me nawa a ciki?" Tsira min ido ce ta ce, "Ke kwa kike da shi? Me yasa da mami ta killace ki baki gudu wurin shi ba?" Allah ya kiyaye ni tafka abin kunya, haba dai anti. Ai hakan butulcewa mami ce da zub da aji. Tunda ita ke auren ki ba, kuma ina sauran jan aji ga miji? Ba haka ba ne anti, AA ya ɓata min rai da yawa. Ba wannan ne karon farko da yake nuna min bambanci ba. Sam baya nutsuwa idan ran shi ya ɓaci. Halinsu ɗaya da mine, amma tunda na gane halinsa sai na ci maganin zama da shi. Wallahi mine akan yara sai ya nemi sanya ki kuka. Haka nan nake haƙuri da shi, ba wanda ya taɓa ji sai yau da nake faɗa miki. To anti, ai fadan yana hannun mami, ta ya zan shiga ciki? Ki nuna mata kin damu da mijinki. Gaskiya ba zan iya ba, sai dai mu dawwama haka. To albishirinki, aure zai yi ba da jimawa ba. Kuka na fashe da shi, dama dauriya kawai nake. Tun jiya ban yi ba. Baki yi kuka ba sai kin ji labarin gashi can ya tare da amaryar shi. A guje na shige ban ɗaki don bana son jin ƙarshen kalaman anti Jana masu sa ni wani irin jin ƙunci a raina. Kai son tarkon mu fa ya kama kurciya, ka shirya tsaf don na san za ta kira ka. Anti, ba za ta kira ni ba, baki san wace Batul ba. Ai wannan ma sake dagula lamari kika yi. Ni dai ki taimaka yau na ji muryarta kafin in shigo. Zuwa za ka yi? I anti, zan zo. Uncle zai taya ni roƙon mami tunda duk su Hajja suna bayanta sun kasa min uzuri. To Allah ya kawo ka lafiya. Na samu kusan awa ɗaya ina kuka, ganin kaina soma ciwo na wanke fuskata na fito. Har lokacin anti Jana na ɗakin. Idanu muka haɗa ta sakan mun murmushi. Turo baki ne na nufa hanyar fita daga ɗakin sabida wani haushinta da nake ji. Ina zama saman kujera ta fito tana waya. Inda nake zaune ta nufo, zan tashi ta riƙe min hannu tare da kara min wayar a kunne. Tana faɗin, "Ga ta nan." Wani muryarsa ce ta doki kunne na. Na ji wani iri, ban san sanda na saki murmushi ba, ina sunkuyar da kai saboda tuno min da abin da ya faru. Ina jiyo dariyarsa ƙasa-ƙasa. Yi magana mana. To me zan ce maka tunda ka gama cin moriyata? Sababbin jini kake so, su kake muradi. Tafin da anti ta yi shi ya sa ni dawo. Na yi saurin tashi da hanzari bayan kashe wayar. Batul, wannan ita ce damar ki na bawa momi haƙuri. Ni kan ba zan iya ba anti. Kada fa ki manta, kunya cikon addini ce kuma ado ce ga 'ya mace. Wallahi ko shekara mami za ta riƙe ni ba zan taɓa nuna mata gazawata ba. Kina da matsala Batul, dama ya faɗa min haka. Shigewa ɗaki ne na barta tana ta mita. Na gano plan ta haɗa don in tashi hankalin mami. Murmushi na saki ina jiyo aman muryar AA a kunnena. Washe gari haka na yi ni cikin takura anti Jana. Muna haka momin twins ta iso. Ita da su uncle. Sannu da zuwa ne musu suka haɗe kai da magiya. Wai in yi wa mami magana za ta janye talalar da ta sanya wa AA a kaina. Ni kam na tabbatar musu ba zan iya cewa komai ba, dan ba zan iya wannan ta idon ba. Anya Batul, kina son buroda kuwa? Momin twins, ina son shi mana. Amma ba zan iya aikata abin da kuke so ba. Ko ni Jana yau na ga kafiyar da ta dame ni. Anti, wai shi ba shi da baki ne da ba zai iya roƙonta ba sai ni? Wato kuna bayansa in koma ya ci gaba da yi min abin da ya ga dama. Duk wahalar da ni ɗin da yake yi ko?
Shiru suka yi, na ci gaba, wallahi Abdul ya fi ku sanin hanyar da zai rarrashi mami. Ita ma ta san da hakan, shi yasa ta ki sauraron uncle. Kuma tunda kuka ga Hajja ta ki magana, ta tabbatar mami na da manufar yin hakan. Ganin sun ki cewa komai, na bar musu wajen. Na fice waje, dab da fita gate na samu wuri inda aka sanya kujerun roba don shan iska. Na zauna a kujerar. Ina zaune ina shan iska bayan na gama waya da Nafisa. Ƙamshin turarensa nake ji tun ina ganin kamar tunani nake har na tabbata a zahiri ne. Buɗe ido ne na gan shi duƙe gabana. Gashi duk ya cika mishi fuska, ga wata rama da ya har da duhu. Kalle ni da kyau Honey, ni ne dai na koma haka sabida fushin da mami ke yi da ni. Ya hana min kwanciyar hankali, don Allah ki roƙa min ita ta yafe min, na tuba ba zan sake ba. Dota, daga nesa mami ta ƙwalla min kira, miƙewa ne ya kama hannuna. Kada ki juya min baya don Allah. Son in baka sake ta ba wallahi na zo wurin nan sai na saɓa maka. Saki na yi na isa wurin mami, ta ja hannuna tana min faɗar tsayawa sauraron sa da nai. Baya na yi da ɗaya hannun na kira shi da wayo, na waiwaya na ga ya biyo mu. Ajiyar zuciya na saki a hankali ina addu'ar samun nasara. Muna shiga falon shi ma ya shigo, a fusace mami ta nuna shi. Fice ka koma inda ka fito, waye ya kira ka? Na tuba mami. Ka fice na ce. Sauke kai ne a kafaɗarta ta kalle ni ta kuma dakawa AA tsawa. Ka fice ko ina wasa da kai ne? Mami, kalli yadda ya koma, na ambata cikin rawar murya. Mami, ki yafe fushin da kike yi da shi. Illa ce a gare shi. Zai kasa samun kwanciyar hankali, ba dan ni ba ki yafe mishi. Ki yi haƙuri mami, ya tuba ya ce. Dota, ki yi min shiru. Duk ya isa Zulfa'u, horon ya isa hakan nan. Hajja bai horu ba tunda ya iya shigowa Maiduguri ya kwana ya yi ni bai nemi kowa ba sabida shi ga isasshe ko? Na hori mami, fargaba haɗuwa da ke ne ya hana ni shigowa. Ai sai ka koma to inda ka fito. Afuwa mami na, na ambata cikin raɗa. Ki yi haƙuri mami. Su momin tuwon su ma suka furta a tare. Dan Allah ki yi haƙuri. Uncle Alkasim shi ma da ke bakin ƙofa ya faɗa mata. Tsayawa ta duk tana kallon su yanda kowa ya tsare ta da ido yana ba ta haƙuri. Mama Halima ce ƙarshen cewa mami ta yi haƙuri tare da rankwashin AA. Wata ƙara ya saki yana, mama za ki ƙarasa ni. Aka sa dariya ga baki ɗaya. Hajja ce ta soma zauna sannan mami, duk aka nutsu. Hajja ta yi wa AA faɗa sosai ta ƙarasa da nasiha. Mami kam gyaran murya ce ta motsa yatsunta suka ba da ƙara. Kamar ba za ta yi magana ba can ta kira sunan shi ya amsa cike da nutsuwa. Hajja, ku zamo shaida, wallahi ba zan yi kafara ba in har son ya kuma ambatan zai rabu da Dota. To ruwa da iska ba wanda ya isa ya hana rabuwa. Kuma yana gani zan aura mata wani mijin managarci wanda ke aiki da tunani, wanda duk abin da ya faru sai ya yi bincike kafin ya zartar da hukunci. Insha Allahu ba ma zai sake maimaitawa ba. Ku dai ja mishi kunne don ko yanzu ya ci arzikin Hajja ce da ita kanta Dota. Godiya muke mami, Momin Twins ta furta a hankali. Kallon iya na yi, hawaye yake sharewa. Yana daga jikin mami. Yana daga jikin mami yana sunkuyar da kai. Mamakin yanda yake zubar da hawaye nake. Kallon mami ne na ce, kin ga mami, sai da kika sa shi kuka ko? I, sai da na sa shin. Kin ga Dota, in baki fita idanuna ba wallahi zaki sani. Kama bakina ne cike da jin kunya domin ni san ban san maganar ta fito fili ba. Jin sa Anti Jana na yi min dariya na tashi da sauri na shige ɗaki saboda kunya. AA ya biyo ni. Ai kam ina ganin shi na faɗa ban ɗaki na kulle, duk makiyarsa kuwa ƙin buɗewa yayi. Zan kama ki yarinya. I, na ji, ba dai a ɗakin mami ba. Ka fita daga waje. Wasan ɓuya muka soma yi da shi. Duk son mu keɓe amma na ƙi, yakan shigo falon mami hira da daddare domin da rana baya zama a gida. Idan ya shigo sai in kashe wayoyina gudun kada ya ishe ni da message. In kuma muka kasance a falon Hajja, baro wayoyin nake yi a ɓangaren mami. Sai dai ya ta watso min harara ba bakin ƙorafi. Dan har yanzu mami bata sake masa duka ba. Tsoron taɓo ni yake yi ya tsokano rigima. Wannan damar na bi na samu nake kuntata masa, ina nuna masa Batul har yanzu ta daban ce. Mai aji ce fiye da sauran matar. 'Yan fadansa Anti Jana kuwa ta tafi gaida danginta. Husna na gargaɗe ta ta kame kanta. Dama Nisha tana bayana, sai abin da na ga dama na yi masa. Abin ya yi mishi yawa, ina jin tausayinsa ganin yadda ya koma wani shiru-shiru.
Amma tsoron haɗuwarmu ya danne tausayin, domin na san idan na shigo hannun shi ba zan ji ta daɗi ba. Misalin ƙarfe 10 na dare, ni da mami muna zaune a falo. Wasu takardu take duba, ni kuma ina kwance saman kafet. Na yi fulo da cinyarta, game nake buga a wayata. Muna taɓa hira akan lamuran rayuwa ta yau da kullum. AA ne ya shigo ya ajiye babban leda a hannunsa ya sunkuya gaban mami ya gaishe ta. Na tashi zaune ina manne da jikin mami na gaida shi, ya amsa yana sauke min wani kallo. Kau da fuska ne tare da janyo ledar da ya shigo da ita. Kayan itatuwa ne tare da naman kaza mai zafi. Fidda kazan ne ina kallon sa ta gefen ido. Muna haɗa ido ya mako min harara. Koma ka zauna, ina son magana da kai. Zama yayi ya nutsu. Babanku Isa ya zo wurin tarbar mahaifana Darta Na'im kuwa? Tarbar Darta Na'im kuwa? A'a, amma ya aiko Abbas cewa baya nan, kuma wallahi mami na gan shi sanda na iso. Ok, ko ma meye dai kansa ya zubarwa da mutunci. Ai wallahi mami ke ce kike katse min hanzari. Da tuni na saita mishi tunani. Bana son zancen banza son. Yayan abbanka ai yayan abbanka ne, kuma bai dace kai mishi rashin kunya ba. Ka ji dai na faɗa maka, ko da wasa kada ka bari ko ka ce na ce kar ka yi da shi, don tamkar mahaifinka yake. Ka yi mishi biyayya bakin iyawarka, ka ji ko? Mami, insha Allahu zan kiyaye. Ya yi kyau. Gobe zan je babban gida akan maganar ajiye date ɗin biki. Dan ɗazu baban Kunu ya kira ni akan yana son a yi tare da na su Farida. Tunda sun fidda mazaje, dama Zainab ake jira, kuma da alama bata shirya ba. To za a yi nasin, idan ta fidda miji sai a yi nata daga baya. Allah ya kai mu lafiya. Tunda ka zo babanka Isa yi maka zancen auren Zainab? A'a. Ok, in na shiga zan neme shi dan ya aiko min da text. Ina son jin ƙarin bayani a kai. Mami, me ya turo miki? In na dawo za mu yi maganar. Shiru ne ya biyo baya duk da bugawar da ƙirjina ke yi jin zancen Zainab, amma hakan nan na daure na ɓoye halin da nake ciki. Na ci gaba da cin naman kaza, amma sam bana jin ɗanɗanonta a harshe na kamar sanda na soma ci. Dota, duk jin barcin ne haka? Kike tura nama kamar kina cin magani? Cire hannu ne ina murmushi na miƙe zuwa kicin na wanke hannu na dawo na zauna gefenta. Na ɗan jingina ina kallon AA yana latsa waya. Dota, lafiya kuwa? Mami, goben zan raka ki. Na amsa da hakan don kaucewa tambayar da take min. To Allah ya kai mu lafiya. Na kalli AA da ya haɗe fuska, taɓe baki ne ya watso min harara. Na maida mishi har da murguɗa baki. Mami, ki daina sangarta ta. To son me kuma ne mata? Ba komai, amma dai ba za ta bi ki ko ina ba. Yanda ka ce hakan za a yi, Alhaji Bafa. Mami, ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai. Tafa ya faɗa yana sunkuye da kai. Me ka ji na ce mata? Ba haka ba ne mami, yarki ce ba ta da tausayi, san ba ta yi koyi da halinki ba. Yana faɗa ya fice daga falon saboda kallon da mami ke sauke masa. In ya bari ta ritsa shi bai san abin cewa ba. Allah mami, ina son zuwa. Ki yi mishi magana ya bar ni. Tashi ki je ki kwanta, dare ya soma yi. Tashi ne jikina ya yi sanyi don da alamu ya nuna ta amince da umarnin AA kenan. Na kammala shirin bacci na, na ɗauko wayata na tura masa saƙo akan ya yi haƙuri ya bar ni in bi mami. Cewa yayi, me za ki yi idan kin je? Na ce zan sada zumunci ne saboda samun lada. Lalle kam kina son samun lada amma kika yi watsi da wanda Allah ya wajabta miki. Ina ganin amsarsa na shige bargo ba tare da na maida mishi amsa ba. Har na soma bacci kiran shi ya tashe ni, sallama ne masa cikin muryar bacci ya amsa tare da yin shiru. Barci fa nake yi yallaɓai, na ambata kamar zan yi kuka. In kina son fita tare da mami ki zo yanzu, ina kiran ki. No, na haƙura sai da safe. Ina wasa da ke ko? Allah ba zan iya fitowa da daddaren nan ba, tsoro nake ji. Zan zo bakin ƙofar falo sai mu tafi. Ina jin nauyin mami don har yanzu tana falon. Malama, ki fito kawai, ga nan zuwa. Ka yi haƙuri sai da safe. Ban jira amsar shi ba na kashe wayar gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi.